Menene hukuncin kallon gabas yayin yi wa mace addu'a a lokacin ziyara ko binnewa? Na ga wannan mas'alar Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo a cikin littafin Ahkamul Jana'iz. Shi yana ga yadda muke yi ɗin nan akwai kuskure, don kabarin muke sawa mai haka idan muna roƙa mashi wanda yake cikin kabarin. To shi ya samu wata ruwaya da cewa bayan mun je mun ce "Assalamu alaika wa rahmatullahi barakatu", ka masa sallama, kuma a wajen sallama ma shi caye sai ka zo daidai fuskarsa, tunda ai gabas yake kallo, kai sai ka zagayo ta gabas, sai ka zo ka kalli fuskarsa kamar yadda mutum yake tahowa ya taho si gaba da gaba. To a nan daidai sai ka ce "Assalamu alaika wa rahmatullah." Kaga yanzu ka masa sallama. Don za ka yi addu'a kuma sai ka juya, sai kabarin ya koma baya, sai ka kalli hannayenka ka sa gabas, shi yanzu yana baya. Tunda in ka juya, tunda ai ta gabas ka fito ko, tunda ta gabas ka fito wa kabarin, ta alƙibla ka fito wa kabarin, kaga in za ka yi masa addu'a kenan juyawa za ka yi kabarin ya koma baya, ka kuma sai ka kalli gabas, shi kuma sai ka dinga masa addu'a. Wannan shine wato abin nan ɗin da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo a cikin Ahkamul Jana'iz. Wasu kuma malaman suka ce a'a, wannan ɗin dai haka ake, ai ka san dai ba kabarin kake roƙo ba, mai kabarin kake roƙawa, wanda kake roƙawa kuma Allah ne. Saboda haka a zuciyarka ka san Allah kake roƙo, wanda yake cikin wannan kabarin kake roƙawa. Saboda haka wannan shine mas'ala guda biyu. Wancan ɗin kuma ni na ga kamar ya fi ƙarfi, don ya kawo ruwayoyi masu ƙarfi a kai na cewa a yi masa sallama a fuskarsa kuma a kalli gabas a yi masa addu'a. Mani so ɗayan taɓa ganin an yi wannan a makabarta. Wanda muka je jana'izarsa, bayan an gama, bayan an masa addu'a, sai ce kowa ya masallama, sannan a juya, aka juya gaba ɗaya aka kalli gabas na kowane ɓangare ma aka yi masa addu'a. To ita gawa ka san ta mutane da yawa ce. Yanzu misali babarka sai ta haifi ɗan Tijjaniya, ta haifi ɗan Ƙadiriya, ta haifi ɗan Izala, ta haifi ɗan Shi'a. Kowa ya ɗebo mutanensa an zo jana'iza. A na gani ne shi yasa na gaya muku, na ga jana'izar da aka yi haka. Da wannan ya ce ai kaza, wannan ya ce shi kaza za a yi, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza za a yi. Sai aka ce to yanzu abin da za a yi, kowa ya nasa. Ko? Sai kowa ya nasa. Aka zo sallah nan ma kowa ya kawo limaminsa. Yan Izala sun zo da limamin da suke ga shi uwarsu shi zai mata sallah. Waɗannan su ma 'yan Shi'a sun kawo, 'yan Tijjani ɗin, kowa ya kawo limami. Kun san ƙarshe abin da ya faru? Sallah huɗu aka yi mata. Na? Na ga abu mamaki a ranar, eh? To ni ne mai karɓar sallah. Kaji wai ta yi, to ni ne mai karɓa? Ai labari kawai da ke baka na abin da na ya faru akan ido na. Amma ta yi ba ta yi ba, an karɓa, wannan kuma tsakanin Allah ne da mamacin da mai kuma ko an karɓi sallarsu ko ba karɓi sallarsu ba, ai bai da alaka da gafarar da Allah zai mata. Allah ga dama mata gafara a kodan ba amma ba amma san su mutu ba a musu sallah, amma Allah ya sa su aljanna. Ko? Saboda haka wannan tsakanin bawa ne, in mutum ya riga ya rasu to kuma yanzu kes din ya tashi daga duniya ya koma gaban Allah. Mai wuta da aljanna mutumin ya tafi gurinsa ko ma waye. Yanzu duk maganar da zaka faɗa katsalandan ne. Yawwa, magana ta ƙare, an je gaban Allah. Shi ya san inda zai saka bawansa. Amma an ka ce wa Allah ga yadda kake so yawa ne, to ka shiga haƙƙin da ba naka ba. Ka kuma wuce gona da iri, ka kuma kutsa inda ba a kutsawa. Kun dai game wa'azin da ya ce wani ba zai shiga aljanna ba ko? Shi wanda aka ce ba zai shiga aljannan ba ya mutu. Shi mai sha ba zai shiga aljannan ba ya mutu. Allah ya ce na tura ka ka dinga cewa mutane ba zan musu gafara ba. Haka na ce ka gaya wa mutane, irin wa'azinka kenan. Kai da kace ba za a gafara ba tafi wuta, shi da kace ba za a masa gafara ba ya tafi aljanna, yana cin Sahihul Bukhari. Kaga akwai hatsari. Akwai wanda ya mutu a zahiri mutuwarsa in ka gani irin wannan ta aktan Indiyan ne, amma shi musulmi ne, tsoro ya ji yayi laifi, sai ya ce in ya mutu yayansa su kona shi su zuba toka a ruwa, yana tsoron Allah ya kama shi ba zai yafe masa ba. Yayansa suka bi wasiyarsa, sun san ba haka ake a musulunci ba, amma tunda ubansu ya ce ai haka, suka babbaka mai wuta ya ƙone kurmus, suka ɗebi toka suka barbaɗa a ruwa. Wai shi a nasa jahilcin da rashin sanin Allah yana ga wanye haka ya gudu.
Ba za a iya tattaro shi ba. Sai Allah ya tattaro shi, ya ce, "Bawa na, me yasa kai haka?" Ya ce, "Wallahi Allah, tsoron ka nake ji. Na maka laifuka da yawa, sai daga muka haɗu ba kyau." Allah ya ce, "To je kana ma gafara." Al'amarin Allah wato ka kyala shi da bawansa kawai.